To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ni bawa ne, yana so ya yaki wannan aƙidan ne, yana so ya hana al'ummarsa ne kasi masa irin abin da nasara suka yi wa annabinsu. To haka nan sai kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa rasuluhu, kuma ni bawan Allah ne. Innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah kuma manzan Allah. To cewa bawan Allah, kaga an barranta daga tafarki na nasara na guluwi, wuce gona da iri, daidaita annabawa da Allah. To haka nan cewa kuma manzan Allah ne, to wannan kuma cikar daraja da martaba kenan. Allah subhanahu wata'ala yi wa manzan Allah darajar da bai taɓa yi wa wata halitta ba, kuma ba zai mata ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi soyuwar ɗan adam a wajen Allah, mafi soyuwar halittar Allah a wajen Allah, mafi karamcin halittar Allah a wajen Allah. Da aka tabbatar masa da risala, to tabbatar masa da fifiko ne da daraja akan sauran bayin Allah. Cewa shi bawan Allah ne ba a kwatanta shi da Allah ba, cewa shi manzan Allah ne duk kuma an ɗaga darajarsa akan sauran bayi. Wanda nasara su sun gaza wajen su, sun wuce gona da iri wajen yaban bayin Allah, musamman annabawa. Su kuma Yahudu sai suka yi butulci, suka yi tozarci da wulaƙanci da jafa'i ga bayin Allah, musamman annabawa, wanda tarihin Yahudawa cike yake mummuna da wulaƙanta annabawa da kuma kashe su. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adhabin alim. Wanda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Yahudawa Allah yake nufi da ya ce suna kafircewa ayoyin Allah, suna kashe annabawa, kuma suna kashe masu cewa a yi gaskiya. To kaga su nasara sun wuce gona da iri wajen yabo, su kuma Yahudu sun kai makura wajen wulaƙantarwa. To abin da ake so mu kuma musulmi shine mu tsaya a tsakiya. Kada mu wulaƙanta annabawa irin yadda Yahudawa suka wulaƙanta. Kada mu wuce gona da iri wajen yabon annabawa irin yadda nasara suka yi. Mu tsaya a tsakiya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Allah ya ce saboda haka muka sanya ku zamo al'umma mafificiya, matsakaiciya. Manzo Allah ya ce khairul umuri awsatuha, mafificin al'amura su ne a tsaya a tsakiya, babu wuce gona da iri kuma babu gazawa. To wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake so mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu kasance. Ta fuskar tauhidi mu kadaita Allah, kar mu sanya masa kishiya. Ta fuskar biyayya mu fifita manzon Allah, mu so shi da ƙauna, mu yi masa biyayya sama da komai, sama da kowa, mu so shi sama da komai, sama da kowa, amma kada mu haɗa shi da Allah. Wannan shine ka'idar da Allah Maɗaukakin sarki yake son mu kasance a kai. To ita soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ibada ce, wanda ita ce cikon la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah tana nufin a fagen bauta babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah. A fagen biyayya kuma, wajen yadda za a koyi yadda bautar Allah take, to kuma babu sa'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda za mu kaɗaita Allah da tauhidi, to haka kuma za mu kaɗaita manzon Allah da biyayya wajen koyon yadda za mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu so shi sama da yadda muke son kanmu, sama da yadda muke son iyayenmu, sama da yadda muke son ‘ya'yanmu, wanda ita wannan soyayyar shine ma'anar biyayya. Shi so suna ya tara. Za ka ji an ce wane yana son matarsa, yana son ɗansa, yana son danginsa, yana son dukiyarsa. Kalmar so so ɗin nan gashi nan an yi ta faɗarta, amma kowa da irin nasa. Yana son Allah, yana son manzon Allah, yana son matarsa. To amma son Allah da son manzon Allah da son mata da son ‘ya'ya ba fa iri ɗaya ba ne. Son matarka shine ka ƙaunace ta irin ƙauna da namiji yake wa mace, amma kuma ita ce maka biyayya. Son ɗanka ka so shi irin son da uba yake wa ɗa, amma shi shi zai maka biyayya. Amma son Allah da son manzon Allah ba haka ba ne. Son Allah shine ka bi shi, ka so shi sama da komai, sama da kowa, kuma ka bi umarninsa. In umarninsa ya saba wa na kowa, ka saba wa kowa, ka bi nasa. Haka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka so shi sama da kanka, sama da ƴaƴanka, sama da iyayenka, kuma ka bi shi. Shi yasa zamu ga Allah subhanahu wata'ala yana yawan faɗar biyayya biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da yadda ya faɗi soyayya, domin ya fassara mana ma'anar soyayya. Kamar yadda shi kansa tasa soyayyar sai da ya fayyace mana ya ake nufin san Allah. Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙar wasu ababen bauta kishiyoyi ga Allah, ma'ana suna sanya su su zama kishiyoyi ga Allah, har su ne musu so irin wanda ake wa Allah. Ashe kaga kenan ba wanda ake so irin san da ake wa Allah. Ka riki wani kana son sa irin san da kake wa Allah, wannan shirka ce. Ko annabi ne ba a son sa san yadda ake son Allah. A'a, son Allah daban ne, mai biye masa shine son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka ko mutum yanzu zai zo ya ce maka ina son annabi irin yadda nake son Allah, mushriki ne, yayi shirka. Domin Allah ba a haɗa shi da komai cikin abin da yake nasa. Shi yasa Allah ya ce a cikin mutane akwai waɗanda suke riƙar wasu kishiyoyi suna son su kamar yadda ake son Allah. Sai Allah ya ce wallazina amanu, amma kwa muminan ƙwarai wanda suka ba da gaskiya da Allah da ma'aiki, ashaddu hubban lillahi, su soyayyarsu ta ƙolin ƙoli suna yin ta ne ga Allah shi kaɗai. A nan ko annabawa Allah bai ce ba ashaddu hubban lillahi wa rasulihi, a'a, sai ce ashaddu hubban lillah. Ana fifita san Allah sama da son kowa har annabawa, ballantana ma magana iyaye ko ‘ya'ya ko kai. To sannan Allah Maɗaukakin sarki da ya so ya fayyace mana ya soyayyar Allah take, sai ce soyayyar Allah biyayya ce, biyayyar manzon Allah ita ce soyayyar Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kace inda gaske kuna son Allah to ku bi ni, Allah zai so ku kuma zai gafarta muku zunubanku. Al-Imam Hassan al-Basri, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa, ya ce Yahudawa sun yi da'awar cewa sun fi annabi san Allah, kamar yadda aya ta nuna cikin suratul Ma'ida, wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Yahudu da Nasara suka ce mu ‘ya'yan Allah ne kuma mu ne masoyan Allah, ma'ana mun fi kowa son sa, mun fi annabi son sa, mun fi kowa ma son sa. To shine sai Allah ya fayyace ya ce a'a, kul ka ce da su in kuntum tuhibbuna Allah, inda gaske kuna son Allah kuma shi ma yana son ku kamar yadda kuka yi da'awa, ku ya fi so sama da kowa. To alamar da za ta nuna haka, fattabi'uni, ku bi ni. Ashe kenan biyayya ita ce soyayya. Wannan ko a hankali, ballantana a ilimi. Domin wani mawaƙin Laraba yana cewa ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hadha li amri fil qiyas shani'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ya za a yi ka rinka saba wa Allah kuma ka rinka tuciya kai ne masoyin Allah? Wannan ai ba zai yiwu ba ma a hankalce. Inda da gaske kai masoyin Allah ne zaka bi shi, domin mai so masoyi mai biyayya ne ga masoyinsa. Wannan shine abin da hankali ma ya tabbatar. To shi yasa hatta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ake gane ta shine ta hanyar yi masa biyayya. Duk wani abin da ba wannan ba to da'awa ce, ma'ana zato ne amma ba gaskiya ba ne ba. Shi yasa malamai suke cewa wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Wannan shine abin da Alqadi Iyad ya faɗa cikin Ashafa, ya ce alamar da take nuna san annabi to a ga mutum yana wa annabi biyayya. Matuƙar ba kai wa annabi biyayya, kawai surutu ne na baki, kai masoyi ne, kai masoyi ne, to wannan da'awar soyayya kake amma ba masoyin gaske ba ne ba. Domin masoyin gaskiya mai biyayya ne ga masoyinsa. To shi yasa za mu ga kamar yadda malamai suka faɗa, Qur'ani ya cika da umarnin abu annabi, abu annabi, bin shine soyayya ɗin. Ba yadda za a yi ka bi alhalin baka so, amma kana iya so amma baka yi biyayya ba, domin shi so iri-iri ne. Akwai so wanda yake so na ɗabi'a, akwai kuma so wanda yake na shari'a. To so na ɗabi'a shine wani abu ya burge ka ka ji kana son sa. To shi kuma manzon Allah ba irin wannan son Allah ya ce a yi masa ba. Allah ya ce a ba annabi ne bi irin na shari'a, ba bi irin na ɗabi'a ba. Shi yasa za mu ga kafirai ma sun so annabi so na ɗabi'a, amma wannan so ɗin bai mai da su musulmai ba, wannan so ɗin bai sa sun shiga aljanna ba ko za su shiga aljanna ba, domin ba irin wannan son Allah yake so a yi wa annabi ba. Shi manzo Allah, Allah ya masa abin da dole ne a so shi. Duk wani abu da ake son mutum dan shi, Allah ya wa annabi shi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana da kyauta, kyautar da ya mafi ruwan sama kyauta. Akwai mutumin da a ɗabi'arsa in dai zaka bashi zai so ka. Wannan shine ma mafi yawan ɗabi'un mutane. Shi yasa duk wanda ya zauna da annabi ko dan kyauta dole ya so annabi. Da yawan kafiran Makka suna son annabi saboda kyautarsa, amma waɗanda ba su da rabon shari'a ba su yi imani da shi ba, duk da wannan soyayyar da suke masa ta kyauta, ta taimako, amma kuma tare da haka ba su da rabon shari'a, ba su bi shi ba.
Kuma wannan soyayyar bata sa sun zama musulmi ba, kuma bata sa in sun je lahira Allah Maɗaukakin sarki zai sa su aljanna ba, domin ba irin wannan son Allah ya ce ai wa annabi ba kaɗai. Za a so shi san da za a yi masa biyayya. Ubangiji maɗaukakin sarki ce ya ayyuhar rasulu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sai ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila. Ya kai wannan annabi, mu muka aiko ka ka zamo mai shaida, ka zamo mai albishir, ka zamo mai gargaɗi. Sai ce ku kuma mutane litu'minu billahi, dan ku yi imani da Allah ne, wa rasulihi, da manzansa, wa tu'azziruhu, ku karfafi gwiwarsa, wa tuwaqqiruhu, ku mutunta shi, shi annabi kenan, wa tusabbihuhu, shi kuma Allah ku yi masa tasbihi, bukratan wa asila, safiya da maraice. Shi yasa Allah ya ce fallazina amanu bihi, kun ga wanda suka yi imani da manzan Allah, wa azzaruhu, suka karfafe shi, wa nasaruhu, suka taimake shi, wa taba'un nuran lazi unzila ma'ahu, kuma suka bi hasken da aka saukar tare da shi, ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu babban rabo. Ba wai kawai wanda suka so shi dan ɗan garin su ba ne. Mutanen Makka sun so annabi saboda ɗan garin su ne. Mutanen Makka Qurayshawa sun so annabi saboda Qurayshi ne, su suka rinƙa masa laƙabin Al'aminu. Amma tare da haka da ya ce da su babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi manzon Allah ne, sai suka ki yadda da wannan. Kuma tare da haka suna son sa soyayya irin ta ɗan gari, soyayya irin ta mai kyawawan halaye, bal ma su suke masa laƙabi da Al'amin. Amma tare da haka wannan soyayya tasu ba irin ta ce Allah yake so ba, ba irin ta ce Allah ya ce ai wa annabi ba. Ma'ana alhubbul wujidani, alhubbul atifi, alhubbul ɗabi'i. A'a, manzo Allah ana son sa ne alhubbu shar'i, so irin na shari'a.
Kibla FM.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi kaza, to ka ji duk duniya wannan abin shi za a yi, ko yayi maka ko bai maka ba, ko da ya saba wa iyayenka, ko ya saba wa ra'ayinka, ko ya saba wa mutanen garinku. Domin tunda annabi yana yi, to wannan abin dole a yi shi, kuma wannan abin shine shari'a. Domin Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun ba annabi za ku shirya. Kuma ya ce falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi, lalle waɗanda suke saba wa umarnin annabi su kiyaye kansu, an tusibahum fitnatun, lalle za su fada cikin fitina, aw yusibahum azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi za ta cin musu. Fitina a nan Imamu Ahmad ya ce shirka ake nufi. Shi yasa duk mutumin da yake bid'a to wallahi sai yayi shirka.